Da'awatihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Babin da za mu tashi yau, babul khawfi min shirki. Babul khawfi min shirki. Abinda wannan babi ke karantarwa, jin tsoron aukawa cikin shirka. Wato alamar imani ya kan kama a zuciyar mutum kullum ya rinka jin tsoron aukawa cikin shirka. Kada mutum ya amuntu cewa na kai matsayin da na hau tudun na tsira. Kullum ya rinka taka tsantsan cikin maganganunsa da ayyukansa kar ya fada cikin abin da yake shirka ne. Wannan shine abin da babin zai karantar da mu. Alakar wannan babi da babin da ya gabata, babin da ya gabata dai yana magana akan tahqiqut tauhid, cewa kuma man haqqaqa tauhid dakhala aljannata bighairi hisab. To idan har tauhidi ya tabbata, alamar tabbatuwarsa shine a ga mutum yana kaffa kaffa kar ya fada cikin shirka. Dan lokacin da duk ka samu tauhidi, kamar ka samu wani abu mai girma wanda kake ƙoƙarin kare shi, kana bincike me ke kawo masa cikas dan kar ka aiwatar da shi baka sani ba. To shi yasa aka kawo babul khawf min shirki a bayansa. Wa qaulillahi azza wa jal, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ubangiji ta'ala ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa an yushraka bihi a hada shi da wani, wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta ma duna zalika, abin da bai kai haka ba, abin da bai kai shirka ba, liman yasha, ga wanda ya so. Wannan aya ta maimaitu a cikin suratul nisa har sau biyu. Farko, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. A wuri na biyu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Can sai aka ce wanda duk yayi shirka da Allah faqad iftara isman azima, hakika ya kirkiri isman, laifi ko zunubi, aziman mai girma. Can wuri na biyu sai aka ce wa man yushrik billah, wanda duk ya hada Allah da wani, faqad dalla dalalan ba'ida, hakika ya bata bata manesanci. To wannan shi ke nuna munin shirka, kasancewar ba a gafartawa idan har mutum ya mutu yana shirka, babu yanda za a yi gafara Allah ta riske shi, zai dawwama ne a cikin wuta dindindin, babu shi babu fita. Allah ya tsare mu. To shirka iri biyu ce. Farko dai tukuna menene shirka kafin mu je kan cewa ta rabu gida biyu. Abinda ake nufi da shirka shine tashbihul makhluqi bil khaliq. Tashbihul makhluqi bil khaliq. Abin nufi kamanta abin halitta da mahalicci. Idan ka sai abin halitta, duk abin da halittarsa aka yi, mala'ika ne, annabi ne, wali ne, malami ne, aljanne, ɗan adam ne, duk kowanne cikin waɗannan yana zama mai al-makhluk. To ka samu wani al-makhluk ka kamanta shi, ka kwatanta shi bil khaliq da mahalicci, shine wa? Shine Allah. To wannan shine ake kira da suna shirka. Wannan kamantawar da za ka yi, ka kamanta abin halitta da mahalicci wanda zai zama shirka, shine kamanta abin halitta da mahalicci cikin abin da shi mahalicci yake keɓantuwa da shi. Duk abin da yake Allah ne keɓanta da shi shi kaɗai. Ka furta da baki ko ku kadirce a zuci cewa kuma wane ma ya siffanta da irin wannan abin, to ka kamanta wannan wane ɗin da wa? Da Allah, ya zama mai kenan, ya zama shirka. Kamar abin da ya shafi ɓangaren rububiyar Ubangiji, halitta, kashewa, rayawa, arzitawa da sauransu. Cikin dukkan wani abu wanda Allah ke gudanarwa shi kadai, in ka kudurce banda Allah wani ma na yi, to shikenan ka kamanta wannan din da Allah, wannan abin da kai ya zama shirka. Kamar abin da ya shafi ibada, khasa'is ne na Allah, a bautata masa shi kadai, kar a hada shi da wani. Dukkan dangi na bauta nashi ne, mallakarsa ne.
Idan ka kudurce banda Allah akwai wani wanda shi ma ana iya bauta masa ko a kira shi ya ji ya ansa cikin abin da ba mai iya sai Allah, to ka kamanta wannan din da Allah, ya zama shirka kenan. Ina fata an fahimta. A taƙaice dai abin da ake nufi da shirka shine tasbihul makhluq bil khaliq. To shirka ta kasu kashi biyu, akwai babban shirka, akwai karamar shirka. Babban shirka shine ka ɗauki wani nau'i daga cikin nau'ikan ibada ka sarrafar da shi ga wani wanda ba Allah ba, kamar abin da ya shafi addu'a, wajen kira, wajen roƙo, ba a kiran kowa sai Allah, don ya kawo amfani ko don ya kautar da wata cuta. Wannan haƙƙi ne na Allah, idan za a kira a kiraye shi shi kaɗai, domin duk abin da ka gani a sararin duniyar nan mallakarsa ne. In ni'ima ce kuka samu taki ce daga gare shi ne, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Idan cuta kuka samu kanku a ciki ba mai ɗaukewa sai shi. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Yayin da muka tashi roƙon ni'ima muka roƙi wani, ko cuta ta kama mu muna neman a ɗauke ta muka roƙi wani, to mun bautata wani wanda yake ba Allah ba, wanda wannan ya zama babbar shirka irin wanda ke fitar da mutum daga musulunci. Dukkan nau'i na ibada mallakar Allah ne shi kadai, da zaran an sarrafa ga wani wanda ba Allah ba shikenan ya zama babbar shirka. Karamar shirka kuwa shine kamar riya. Dan zai zo a cikin hadisi annabi ya siffanta riya cewa shirka ce. Yana daga cikin karamar shirka alhalifu bi ghairillah, rantsuwa da wani wanda ba Allah ba. Wannan ita ma karamar shirka ce. Idan mutum yayi baka cewa ya kafirta, amma dai yayi shirka. Yana daga cikin karamar shirka irin kukan nan na mutuwa. Yana daga cikin karamar shirka alfahari da kabilarka ko yaranka ko garinka. Sabanin alfahari da dangantuwa zuwa ga musulunci, ka rinka alfahari da dangantuwa zuwa ga wata kabila, wannan karamar shirka ce. Malamai suka yi umumi suka ce kai dukkan abin da in an bi shi zai kai mutum babbar shirka, to shi yin wannan abin ya zama karamar shirka. Mun gane cewa babbar shirka tana me? Tana fitar da mutum daga musulunci. Karamar shirka kuma tana me? Ba ta fitar da mutum daga musulunci, amma laifi ne mai girma. To sai Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ubangiji baya gafartawa idan aka hada shi da wani, amma yana gafarta ma duna zalika, abin da yake ƙasa da shirka, abin da bai kai shirka ba, liman yasha, ga wanda ya ga dama. To a nan gurin wace shirka ce baya gafartawa, babbar ko kuma har karamar ma? Tunda mun bayyana cewa akwai karama akwai babba. To sai ce la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafartawa idan an yi tarayya da shi, babbar ko karamar ko duka biyun. Abin da zai ƙara taimaka mana ka'idar larabci, la yaghfiru an yushraka bihi, yushrak fi'li mudari'i ne, ga an ta shiga cikin sa. Fi'li mudari'i ɗin nan da an ta shiga cikin sa ana tawilin sa cewa kamar masdar ne. Yadda takadirin zance zai zanto inna Allaha la yaghfiru ishrakan bihi, inna Allaha la yaghfiru ishrakan bihi, an wa ma dakhalat alaihi fi ta'wil al-masdar, an da abin da ya shiga cikin ta sun zama masdar, ko masdar ɗin nan ba zai zanto ma'arifa ba, dole ya zamanto na kira a ka'idar larabci. Ba za ka ce ba la yaghfiru al-ishraka bihi, sai dai la yaghfiru ishrakan bihi. In wannan ne ka'idar sai zanto ishrakan ɗin nan na kira ne, ga la ta riga yake, an nakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum. Idan na kira ta shiga cikin jerin gwanan korewa kamar la yakfiru ishrakan bihi, a wannan lokaci kowane irin nau'i na shirka karama da babba Allah baya gafartawa. Kowane irin nau'i har ya din Allah baya gafartawa. In mutum ya mutu yana yi bai tuwo ba, Allah baya gafartawa. Ina fatan kun fahimta.
Sai dai rashin gafarta babba na dawwamar da mutum a wuta dindindin, rashin gafarta karama na sa a kama mutum da laifi a gobe kiyama. Daga ƙarshe kuma dai za a kai shi aljanna in dai karamar ita kaɗai ke, amma sai an kama shi da laifin. Don ku gane munin shirka, ba wanda ake yafewa karamar da babba. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar. Don wannan ka'idar kenan, la yaghfiru israkan bihi. Idan ba a gafarta masa me hukuncin sa kenan? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizzalimina min ansar. Shine sakamakon in ka hada da wancan ayar. Wannan domin a nuna mana munin shirka kenan. Abu na gaba wajen fassara mukan ce wa yakfiru ma duna zalika. Ya kamata mu fassara wannan lafazin? Yana gafarta koma bayan haka za mu ce, ko yana gafarta abin da ba haka ba? Ba duk ɗaya ba ne ba. Domin idan muka ce wa yakfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da bai kai shirka ba liman ya sha, ga wanda ya so. Ko wa yakfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da ba shirka ba liman ya sha, ga wanda ya ga dama. Wannan akwai bambanci. Domin wa yakfiru ma duna zalika ai aqallu min zalika, yana gafarta abin da bai kai shirka ba girma. Amma wa yakfiru ma duna zalika, idan muka fassara shi ma siwa zalika, yana gafarta duk abin da ba shirka ba. Wanne zai fi dacewa kenan? Abin da bai kai shirka ba ko duk abin da ba shirka ba? Abin da ba shirka ba zai fi dacewa da wannan. To shikenan, kai ne ka karɓi bashin mutum ka cinye, kana da halin biyan shi ka ki biyan sa har aka waye gari a kiyama, Allah zai gafarta wannan? Amma shirka ne? Ashe ba zai yi ba kenan mu ce wa yakfiru ma duna zalika abin da ba shirka ba, sai dai abin da bai kai shirka ba. Idan muka ce abin da bai kai shirka ba, sai zanto ma'anar shi ne duk abin da girmansa ya kai da babban shirka Allah ba zai gafarta shi ba. Duk abin da ya kai girmansa ya kai daidai da karamar shirka kuma cikin abin da yake mallakar wani dan adam ne, shi ma Allah ba zai gafarta shi, sai in mai shi ya yafe maka da kansa. Ina fata an fahimta. Sannan faɗin mu cewa abin da duk bai kai shirka ba, ai kafirci ba shirka ba ne ba, amma daidai suke da mai da shirka wajen girma. Annifaq munafunci ba shirka ba ne ba, amma girman sa daidai yake da mai shirka wajen girma. Domin mai kafirci shi mai shirka ai yana hada Allah da wani ne, ya kwatanta Allah da wani, ya yarda da Allah, ya yarda da wancan. Shi ko kafiri gaba ɗaya ma bai yarda ma da Allah ba gaba ɗaya. Amma girman kaga ai duk iri ɗaya ne. Wa yakfiru ma duna zalika liman yasha. Wa qala al-khalil alayhi salam, Annabi Ibrahim amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Wato can cikin addu'ar da yayi da ya ce rabbi ja'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Rabbi ya Ubangiji ij'al hadha al-balada aminan, kamar da wannan gari na Makka ya zanto amintaccen wuri inda babu rigima babu tashin hankali a cikin sa. Wajnubni wa baniya, ka nesantar da ni da ‘'ya'yana an na'budal asnam, daga bautar gumaka, kada mu bauta ma gunki. Ka nesantar da ni, ka nesantar da ‘ya'yana bautar gumaka. Roƙon da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gashi a matsayinsa na Khalilullah, a matsayin Allah ya nesantar da shi da ‘ya'yansa daga bautar gunki wanda yake wannan shine shirka. Wannan na nuna hatta bayan Allah na gari manya-manya ba sa amintuwa, roƙon Allah suke kare su kar su fada cikin shirka, ko ta magana ko ta aiki ba tare da sun sani ba. Idan ya zanto annabawa kansu suna buƙatar su rinka roƙon Allah ya kare su daga fadawa shirka, yanzu kenan wanda ba annabi ba ya zama min babi aula ya rinka jaddada wannan addu'ar koyaushe. Kuma wannan na nuna hadarin shirka da har annabawa da matsayinsu amma suna jin tsoron kar su fada ciki. Wannan shine alakar matashiyar maganar da ayar, dan mala ya ce babul khawfi min shirki. Me ke nuna al khawfi min shirki? Gashi Khalilullahi Annabi Ibrahim yana cewa wajnubni wa baniya an na'budu al asnam, wato ka nisantar da ni da ƴaƴana an na'budu al asnam, ka nisantar da mu bautar gumaka. Domin an na'buda ya zama an wa ma da khalal alaihi bi ta'wil al masdar, ma'ana ibadatul asnam kenan. To su waye waɗannan ƴaƴan nashi da yake roƙon Allah ya kare su Da shi da su daga bautar gumaka. Waɗansu suka ce Annabi Isma'il da Ishaq ai su kaɗai ne ƴaƴansa dai a tarihanci, banda wannan baya da waɗansu ƴaƴa, duk sauran jikoki ne. Wanda yake kalmar banin jam'i ne daga uku zuwa abin da ya sama. Waɗansu suka ce a'a, dukkan wanda yake dangantuwa zuwa ga zurriyarsa kenan, da Isma'il da Ishaq da ɗansa Yaqub da dukkan jikokinsa da suka biyo baya ne yake roƙa musu Allah ya kare su daga me? Daga bautar gumaka. To idan muka ɗauki ma'anan farko cewa yana roƙan makansa da ‘ya'yansa biyu Isma'il da Ishaq alaihi salam, to wannan mun tabbatar Allah ya ansa addu'a sa kenan. Dan lalle waɗannan guda biyun ba su bauta wa gunki ba. Idan muka ɗauka cewa a'a, kalmar banin a nan ta shafi ‘ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa gaba ɗaya ɗin nan da suka biyo baya, shin Allah ya ansa addu'a sa kenan? Domin lalle a cikin wannan jikokinsa da tattaɓa kunnensa ana aka samu Yahudu wanda suka fi kowa barna a bayan ƙasa. Zai yi kenan Allah ya ansa addu'ar Annabi Ibrahim? Bai ansa ba kenan. To zai yi kenan Annabi ya addu'a ki ansawa? Madalla, ansar shi ne an ansa wani ɓangare ba ansa wani ɓangare ba. Ba dole ba ne idan Annabi ya ansa Allah ya addu'a Allah ya ansa masa gaba ɗaya. Ya iya bashi rabi ya ki bashi rabi. Ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya Allah kar ka halakar da al'umma ta da fari. Allah ya ce an ansa. Ya Allah kar ka kawo ranan da kafirai za su murkushe musulmai ya zanto an dana jin ɗuriyar mu gaba ɗaya. Allah ce an ansa, wannan ranan ba za ta zo ba. A iya shan wahala a Bosnia, a iya shan wahala a Somalia, a iya shan wahala a wani ɓangare, amma sai ka samu lalle a wani yanki duniya musulunci na nan da karfinsa, ba isa a dangwale masa hanci ba. Amma a sha wahala a waɗansu wuraren, amma a ce gaba ɗaya a ko'ina an hana kusa kat ba zai yiwu ba. Allah ya riga ya ansa wannan. Yace ya Ubangiji kar ka sanya al'umma ta su rinka faɗa a tsakaninsu, su kashe juna a tsakaninsu. Allah ce wannan kan ban ansa ba. Ka ganin gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'o'i a ansa waɗansu ba ansa waɗansu ba. A rashin ansa wannan ba dan Allah baya san annabi ba, dan annabi baya da gata ba, a'a saboda wata hikima ta Allah da ya zo, saboda wata hikima boyayya a wurin Allah. To haka Annabi Ibrahim ya roki a kare shi da zurriyarsa daga bautar gumaka, sai Allah ya ansa masa. Waɗansu daga cikin zurriyar hakika ba su bauta gumaka ba, amma waɗansu ba sun zo sun bijire ma Allah. Shi yasa da Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sanya ka ka zanto shugaba ga mutane. Sai ya ce wa min zurriyati, ya Allah zurriyata ma su ma zama shugabanni. Sai Allah ya ce me? La yanalu ahdi az-zalimin, azzalimai ba sa dacewa da samun alkawali na da bayar da shugabanci. To wannan sai ya damanto kenan ashe kamar ana nuna masa wanda ba azzalumai ba cikin zuriyar ka za su dace, wanda suke azzalumai fa za su dace ba. Haka da ya roƙon wa mutanen Makka, rabbi da alhaza baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati, ya ce man amana minhum. Kaga nan gurin ya roƙe wa mummunai kadai, sai Allah ce wa man kafara, wanda ya kafirce din ma kuma shi ma zan ɓaci. Ma'ana a wani wurin Allah ya ansa, wani wurin ya ansa gaba ɗaya, dan dai a nuna hikimar Allah, kuma dan a nuna shi Ubangiji Allah ta'ala mulkin sa cikakken mulki ne, ba a yi masa kitse, dan ya zanto akwai karantarwa a cikin wannan. Abin da ya ga dama yake, innahu wato fa'alun lima yuridu ne shi Allah, abin da ya ga dama yake zartaswa. Wani cikin annabawansa ko mala'ikunsa baya tursasa shi kan abin da ba shi ya so ba, ba shi ya zartar yayi ba Allah ta'ala. Wannan shine hikimar ka ga wani lokacin annabi yayi addu'a Allah ya wannan dai ba za a baka ba. To idan ya zanto annabi yayi addu'a a wani ɓangare Allah ce ba za a bashi ba saboda wata hikima ta Allah, shin wannan zai sa kawai ka ki aiki ka ce Allah samu a tutar annabi gobe kiyama kuma sai Allah ya ansa? Ko a samu ƙarƙashin ceton annabi kuma sai Allah ya ansa? Ba zai yi ba. Wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, akhwafu ma akhafu alaikum ashirkal asghar, fasu'ila anhu faqala ar-riya. Wannan hadisi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo shi ba tare da ya fayyace marwaitansa ba, amma hadisin Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito shi, haka Imam Tabarani. Yadda lafazin Imam Ahmad yake a cikin Musnad, inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirkal asghar ko ashirkul asghar. Qalu wa ma shirkul asghar?
Ya Rasulullah? Qala ar-riya'u. Qala Allah ta'ala yawm al-qiyamah idza jaza an-nas bi a'malihim اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. Wannan shine cikon hadisin. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna akhwafu ma akhafu alaikum, lalle mafi tsoron abin da nake ji maku tsoro a shirkul asghar, karamar shirka. Kalu, sai sahabbai suka ce wa mashirkul asghar, menene karaman shirka ya Rasulullah, ya manzon Allah? Kala, sai ya ce ar-riya'u, ita ce riya. Qala Allah ta'ala, sai annabi ya ci gaba da ƙarin bayani ya ce Allah madaukakin sarki ya faɗa, Allah zai faɗa yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama, idza jaza an-nasa bi a'malihim, idan ya kammala yi wa mutane sakamako da ayyukan su, sai Allah ya ce da masu riya izhabu ila allazina kuntum tura'una fid dunya, ku tafi zuwa wurin waɗanda kuka rinka yin aiki don su yaba muku a duniya. Fanzuru, ku je ku bincika ku gani, hal tajiduna indahum jaza'a, shin za ku samu sakamako a wurinsu ko ba za ku samu ba? Wannan shine cikon hadisin. Ashahid a cikin hadisin wanda ya shafi matashiyar maganan babin shine me? Inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirkul asghar, mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro shine karamar shirka. Mun riga mun bayyana ga babbar shirka kuma ta fi hadari, amma sai zanto annabi yana jiwa al'umma tsoron karamar shirka. Bai ce na abin da nake ji muku tsoro shine babbar shirka ba, sai ce babban abin da nake ji muku tsoro akhwaf, kaga ala wazni af'al kenan. Mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro shine karamar shirka. Saboda me? Saboda me? Shine aka ce saboda ita karamar shirka a ɓoye take, babba a sarari take, don mai hankali zai iya nisantar ta, musamman wanda suka fi kowa hankali, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba sai an tsoratar musu ita ba, za su guje ta, amma karamar shirka za ta iya boyuwa har ga su irin su. Shi yasa annabi ke ji musu tsoronta. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine hikimar cewa ana ji musu tsoronta. Na biyu, idan ya zanto sahabbai kansu ana ji musu tsoron karamar shirka, to wanda ba sahabi ba min babu aula. Ga sahabbai tare da cikakken ilimin su da takawarsu da jin tsoron Allah su, gashi Qur'ani na sauka da ɗanyensa suna ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, amma duk da haka ana ji musu tsoron su fada cikin karamar shirka. To ina ga wanda ba yake ba sahabi ba kuma, min babu aula ya fi cancanta a ji musu tsoron ya fada cikin karamar shirka. Ina fata an fahimta. To da aka tambayi annabi ma huwa shirkul asghar, sai annabi ya ce arriya, shine riya. Lafazin arriya an ciro shi ne daga kalman arru'ya, yadda yake fi'ili madi dinsa ra'a, mudari'i dinsa yura'i, masdar din sai zama riya'an, kamar qatala yuqatilu qitalan, kaga daidai ke da ra'a yura'i riya'an, dukkan su ala wazni fa'ala yufa'ilu fi'alan. To tunda arriya wato daga lafazin arru'ya ne wanda yake nuna ido, ma'ana nuna wa mutane aikinka, kai wani aiki dan mutane su gani. To menene hukuncin mutum yayi aiki kuma dan mutane su ji ba su gani ba? Zai shiga ƙarƙashin wannan hadisin ko ba zai shiga ba? Domin riya dai a gaban mutane kai sai su gani, amma akwai sama wanda muka fi sani da suna as-sum'a, shine kai aikin ba wanda ya sani sai ka zo ka ba da labari. Makasudin bayar da labarin ka dan mutane su yaba ma, shi turka shi yanzu ka ji wani yayi kaza yayi kaza yayi kaza, shin wannan sun gani? Ba su gani ba, amma menene ya zo gare su? Labari. Kai ka ba da labarin dan su ji kuma su yaba ma, kuma suka ji suka yaba din misali. To wannan zai shiga ƙarƙashin wannan hadisi ko ba zai shiga ba? To ai gashi ba zai karɓi sunan riya ba. Duk illar ɗaya ce, duk illar ɗaya ce. Wanda ya nuna aiki ya nuna dan wata manufa, dan kawai nuni ko dan ayaba. Aha, wanda ya ba da labari ya ba da labari ne dan ya kosar da yunwarsa ta labari ko dan ayaba. To ƙarshen sakamako dai iri ɗaya ne. To shikenan shi ma zai shiga cikin hadisin. Dan kar wani zo ta maka hadisin ya nuna arriya, arriya kuma daga arru'ya ne, arru'ya kuma shine aikin da aka yi aka nuna dan mutane su gani ɗin nan. Daga nan aka ciro kalmar arriya.
To dan haka in labari ne ba zai shiga ƙarƙashin hadisin ba, sai ka ce abin da muke buƙata ba sunan ba, ƙarshen chapter. Menene sakamakon da yasa mai riya riya, me sakamakon da yasa mai sum'a yayi sum'a, dukkan su manufar su shine ne a yaba musu. To wannan manufar ta a yaba musu ita ta rushe aikin, sawa'un nuni ne mutum ya ko labari mutum ya ba mutane. Ta iya wani ma ba shi ya ba da labari ba, a rediyo aka faɗa, a jarida aka buga, amma manufarsa da ya kira 'yan jarida ya hira da su da a gane yayi kaza. To wannan riya tana rusa wannan aikin, ba hasara irin wannan, duk aikin da riya ta shiga ciki ta rusa shi. Amma za galibi yau mutane in ba sun yi riya ba cikin aikin ma ba sa jin daɗi. Waɗansu ɗalibai 'yan bauta a ƙasa ne musulmi suka je wurin wani attajiri suna neman taimako, za su sai tabarmi su sa a wani masallaci da dai waɗansu ayyukan musulunci. Sai ya musu alkawari ce ku dawo rana kaza. Da rana ta yi sai suka dawo, sai suka zo suka same shi ya ci ado, ya zauna akan kujera ga 'yan fadawansa a gefe guda. Suka zo suka yi sallama suka nemi a yi musu iso, ya ce ku ce su shigo. Kafin su shigo ya hikkim rigarsa haka. Sai suka shigo gansu su uku, ya ce ya na ganku ku uku? Sai ai mu ne wakilan ƙungiyar ɗalibai musulmai 'yan bauta a ƙasa ɗin. Sai kaga mutanen banza, yau ina 'yan jarida? Har kawai za ku zo ɗauki kuɗi na baku a banza, ba jarida ba talabijin ba kaza ba kaza, ki dalla ku tafi ku wani ya kore su. To kada Allah ka ji irin wannan shi. Shi amma auren su kenan zai ne dan me? Dan wannan a baza a ce wani ba dama ne. To wannan idan kai kuma kai aikin banza baka da ladan komai a wurin Allah gobe kiyama. Wallahi baka da lada ko fitika baka da shi a wurin Allah gobe kiyama. Allah ya tsare mu. To dai a taƙaice ya ƴan uwa, abin da muka fahimta cikin wannan hadisi, lalle shirka tana da hadari, tun daga shi karamar ta ma annabi ya fi ji ma tsoron mu fada ciki, kuma ya ji ma sahabbai tsoron fadawa ciki, saboda ita shirka ɗin nan karama tana rushe aikin da aka yi, duk da bata fitar da mutum daga musulunci ba, amma aikin da aka yi a ciki wato ya riga ya rushe kenan. To shine malamai suke cewa akwai abin nan aikin da riya take shiga ciki nau'i wato yana da halaye guda biyu. Halin farko, in mari ya ta faro tun daga farkon aikin har ƙarshen sa, to irin wannan aiki gaba ɗaya ya riga ya rushe, babu lada a ciki a wurin Allah. Na biyu shine wanda ka fara aikin da takawa da tsoron Allah da ikhlasi, a tsakiyar aikin sai riya ta zo. To wannan aikin yaya, ya rushe ko bai rushe ba? Ya rushe. Wanda da ya ta shiga ciki daga farkon sa har ƙarshen sa mun ce ya me? Ya rushe. Na biyu, shi riya bata shiga cikin sa ba gaba ɗaya. Ka fara sallar ka da ikhlasin ka da takawa, sai mutane suka zo, sai ka rinka kuka a cikin kira'a saboda su, haka kawai, ko kai dogon ruku'i saboda su. Ubangiji ya ga zuciyarka dan su kai wannan dogon ruku'in, ko dan su kai kukan nan dan a gane. Yanzu ka ga raka'an farko da ta biyu kayi tafi sabilillahi, ta uku ka zo kayi dogon ruku'i dan saboda wane, ko raka'an farko kayi kira'an kalami lafiya, ta biyu kuma riya ta zo ta shiga ciki dan wane ya zo ko dan su wane sun iso. Yanzu wannan sallan ta rushe gaba ɗaya ne ko me ake ciki? Ko yana da rabi na abin da ya da ikhlasi, rabin da kuma ikhlasi bai shiga ba ciki ya abin nan. To abin da malamai suke cewa shine ibadar zaka kalla. Akwai ibadar da take a salahu akhiriha muta'alliqun bi salahi awwaliha wa salahu awwaliha muta'alliqun bi salahi akhiriha. Akwai ibadan da take salahu akhiruha laysa lahu alaqatun bi salahi awwaliha wa salahu awwaliha laysa lahu alaqatun bi salahi akhiriha. Akwai ibadar da daga farko har ƙarshe yadda ake bukatan gyaruwan farko ana bukatan gyaruwan ƙarshe kafin ta gyaru gaba ɗayanta. Ko farko ta gyaru in ƙarshe ta lalace, ibadan ta lalace gaba ɗaya. Ko ƙarshe ta gyaru inda farko dama an gina akan shirme, ibadan ta rushe gaba ɗaya. To irin wannan ibadar idan riya ta shiga ciki ko da a tsakiyar ta ne, to ta rusa ibadar gaba ɗaya. Akwai ibadan da take farkonta baya da alaka da ƙarshen ta, ƙarshen ta baya da alaka da farkonta. To irin wannan ibadar farkon inda riya bata shiga ba akwai lada za ka same shi wajen Allah. Daga inda riya ta faɗo ciki zuwa ƙarshe kuma ya rushe babu lada. Shine kaga kamar sallah, ƙarshen ta yana da alaka da farkonta.
Kayi raka'a ɗaya gyararra, kayi raka'a biyu gyararra, uku ka zo ta huɗu sai kai rihi kai tusa. Ta hudun ce kadai ta lalace ko duka har ta farko? Har ta farko. To haka kayi raka'a uku lafiyayyu da ikhlasi, sai ka zo ƙarshe riya ta shiga ciki, sallah ta tashi daga aiki gaba ɗaya, ba lada a wajen Allah. Amma kai ne ka ware kuɗi kana bayarwa sadaka fi sabilillahi, ₦1,000 ko ₦2,000 sai ka ware kana bayarwa, ka gama bayar da 1,000 da ikhlasinka, da ka shiga cikin 2,000, dubun ta biyu sai kuma riya ta shigo ciki. Yanzu ka ga wancan 1,000 kana da ladanta a wajen Allah, wannan kuma dubu ta biyun wadda riya ta shiga ciki ta riga ta rushe, baka da lada a wajen Allah. Dan wannan ibada ce wadda take munfakka, wato a rarrabe. Domin in ka ga dama kayan niyya zaka bayar da 2,000, sai ka bayar da 1,000, sai ka fasa sauran, akwai zunubi a kanka? Ba zunubin komai a gaban ka. Wannan 1,000 ba kana da lada ba? To haka idan kai 1,000 ta 2,000 kuma sai riya ta shiga ciki, to wannan riyar ta bata inda can ya shiga banda nan gurin farkon. Ina fata an fahimta. To dan haka dai ibadar da yake auko mata a tsakiyar ta, za ku kalli wannan ibadar. Akwai ibadar da farkonta yana da alaka da ƙarshe, ba ta ingantuwa dole sai da gyaruwar duka ɓangarorin ta, farkonta da ƙarshe. To in riya ta duro ciki ta rusa ta. Akwai ibadar da a'a, wato farkonta baya da alaka da ƙarshe. To irin wannan duk inda ikhlasi ya shiga ciki ibadar ta yi kyau, inda riya ta sake shiga ciki kuma ibadar ta rushe. Ya bayar da 1,000 da ikhlasi yana da lada, sai ya bayar da 500 da riya dan wani ya gani ta rushe. In niyya ta sake dawo masa kyakkyawan niyya, ya bayar da 500 ta ƙarshe kuma da kuma kyakkyawan niyya, yana da ladanta. Ina fata an fahimta, saboda ibadar ta zanto mutaqatti'a. To haka kuma duk ibadar da take guda ɗaya ɗin wadda tana iya rushewa idan wani ɓangaren ta ya rushe, to idan riyar ta duro tana durowa sai kai ƙoƙarin yaƙi da zuciya ka kautar da ita, to wannan ibadar ta kai bango ba ta lalace ba. Amma idan riyar ta ci galaba a kanka aka yi ta tafiya, to wannan ibadar ta rushe. Amma tunanin ya wanzo maka, yana wanzo maka kuma sai ka tana Allah, sai kai maza ka wannan, to wannan ka riga ka tsira da ibadarka. Da haka wani daga cikin magabata yake cewa ba abin da ne yaƙi da shi a duniya irin ikhlasi. Yace kusan kullum sai na yaƙi tsakanin zuciyata, tsakanina da shaidan kan ikhlasi. Shaidan na san ayi riya, ni kuma ina ƙoƙarin in murƙushe zuciyar ta daina san riya. Har waɗansu malamai ke cewa hikimar cewa annabi ya cewa sahabbai akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar ɗin nan, abin da yasa saboda galibi babbar shirka sahabbai ba za su yi ta ba li kamal ilmihim, saboda cikar ilimin su. Na biyu, babbar shirka ɗin nan idan an yi ta, shi mai shirka baya amfanuwa da komai, kawai da yayi shirka yayi ta'addanci. Amma ita riya idan an yi, dan adam yana amfanuwa da wani abu a duniyance. To ita ko zuciya kullum tana son duniya duniya sama da lahira, sai wanda ya yaƙi da zuciyarsa ne zai koya mata, ya tilasta ta ta fifita duniya, a ta fifita lahira akan duniya. Amma in ba haka ba, ka'ida amma dukkan zukata an halicce su, an ɗabi'ance su akan san duniya. Wanda kaga ya fita ya zama zakka, to wannan wanda Allah ya arzuta da imani da ikhlasi yayi ta faɗa da zuciyar har ya koya mata san lahira. Amma a ka'ida duniya take so, ka'ida kenan. In mutum ya nemi ilimi, in mutum ya yi wa'azi, in mutum ya karantar, in mutum ya nemi kuɗi, in mutum ya nemi sarauta, in mutum ya nemi duk abin da ake nema, a ka'ida dan duniya ake neman wannan. Zuciyar ɗan adam tana neman wannan dan duniya. Wanda kaga ya kautar da wannan ya nemi lahira, to wannan yana cikin ulul azmi kenan minan nasi, ba minan rusul ba. Cikin gama garin mutane yana cikin ulul azmi din su, wanda ya yaki da zuciyarsa, saboda ka'idar zuciyar ta so duniya ne. Dan Allah ce kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tazaruna al-akhirah. Tuhibbuna al-ajila, me tace al-ajila? Duniya kenan. Wa tazaruna al-akhirah. Tuhibbuna al-mala hubban jamma, ta'kuluna at-turasa aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Duk wannan zuciyar kenan a haka take, san abu wanda yake na gaggawa, sai wanda ya faɗa da zuciyarsa ya tarbiyyance ta kafin ta so gaskiya, kafin ta fuskanci lahira gadan gadan. To shi yasa annabi ya ce inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirkul asgar, saboda a cikin ashirkul asgar ne zaka yi aiki dan yabo, kowa ko na son yabo, kila kai aiki dan neman girma, kowa ko na son girma.
Kai aiki dan waɗansu manufofi, kowa na da wannan manufofin, sai wanda Allah ya azza da imani da zai yaƙi zuciyarsa ya ladabtar da ita, ya ce a hirdinki ki sa gabbai na su wahala dan saboda wani abu na duniya na shirme, sai dai koya kansa san lahira. To salaf kullum har dabara da suke dan su koma kansu wannan shine kullum da daddare sai ya ma mutum yawa kansa kididdiga hisabi. Awa 12 a yau, mene na kirki, mene wanda ba na kirki ba, ya kirge na kirkin, ya kirge wanda ba na kirki ba, ya ga wanda ya fi yawa. Wanda ne na kirkin wanne ne ne yin shi tsakanina da Allah ba dan wane ko wance ko suwane ba, wanne ne kuma ne dan suwane ko dan suwance, wanne ne ne dan ayaba ko dan imunana. Akwai lokacin da ka yi ibada ma a shirme shine ka yi dan ayaba, to wannan yaban kila ka dan amfana da shi. To amma akwai wanda zai kuma wani abu na ibada dan ya ba da haushi, wai kawai dan ka gan shi ka ji haushi, shi ma ba lada. Innamal a'malu binniyat. Yanzu da ka ji haushi me ya amfana da shi, me ya lagwada ko ɗanɗanon da ya ji, shirme kawai. To wannan ko tana da yawa cikin mutane, ta kai ta kawo dan da mutum zai tsaya kawai kusa da kai yana kwarara zikiri dan ka ji haushi, ba dan Allah ya bashi lada ba. Mutum ya tsaya na salati ga annabi dan kai me, dan ka ji haushi. Ya kwana yana maka dala'ilu aka dan kai me, dan ka ji haushi. Tunda dai ba wahabiyan nan yana nan bari ya ji haushi. Wani ma kawai kana tafiya ya ganka sai Allahu waye zikiri dan ka ji haushi. To wannan kaga zikiri ibada ne, amma shi yayi dan me, dan ya baka haushi. Innamal a'malu binniyat. In ka ji haushin ba dai ladan, in ma baka ji haushin ba hasara 10 da 10 ta kan masa ba lada. Akwai kuma wanda zai sa kaset na karatu dan wani makaucinsa shi ma ya ji haushi. Kaset ɗin da aka yi da gargaza, kai ma sai ka sa dan ya ji haushi saboda an buɗe wuta a kaset ɗin. Wallahi kai ma baka da lada ko na sisan kobo. Wace abin da malamai suka ce kenan, ka sake ta in lokacin ta bai fita ba. In ya fita ko mutum ya yi hasara tunda ba ramuwa. Na'am. Eh, kamar ya dare. Eh. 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 Wanda ya ce wai shine yake sallah da dare sai yayi karatu, sai waɗansu suka ji suka ce kai jiya mun yi ta jin kira'a tana tashi a gidanka da dare. To wannan kai za ka yi ƙoƙarin ka akwai hanyoyin da za ka bi ka kare kanka kar wannan ya banka more da shi. Mai yawa ka iya cewa kai ina jin wani ne ka ji, ai ba ƙarya kai ba, wani ya ji, waye wannan wani? Amma shi ka ba shi ihamin cewa ba kai ba ne, saƙon da ka so ya fahimta ba kai ba ne, duk da ba da wannan lafazin kai amfani ba. Kai ina jin wani ne ka ji, ai ba ƙarya kai ba. Wannan amfanin faɗin haka dan kar wannan yaban ya zo ya sa ka ji daɗi ibada ta zuci. Yan ba mun karanta ba na baya wanda aka ce waye ya ga tauraro ya faɗo jiya, sai ya ce ni ne na gan shi, amma lokacin ba sallah nake ba. Duk ne kauce ni a babin baya da makaranta ko? Eh? Ban ji ba. Idan mutum ya shigo ya ce a'udhu billahi ya riga ya wannan ba komai, ba komai. Wannan babu laifi dan ya isti'aza dan ya kori shaytan. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar fa sai aka ce menene ashirku al-asghar fa qala ar-riya, sai ce shine riya. Ina fatan dai mun fahimci hadisin to da kyau. Wa an ibn mas'ud radiyallahu an anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar, rawahu al-bukhari. Wannan hadisi an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce man mata, dukkan wanda ya mutu, wa huwa yad'u min dunillahi niddan, yana kiran wani Allah, wani wanda ba Allah ba, niddan a matsayin kishiya ga Allah, dakhala nar, to zai shiga wuta. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a kitabut tafsir, shine jerin hadisi na 4297. Man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar, dukkan wanda ya mutu yana kiran wani wanda yake kishiya ga Allah, dakhala an-nar, zai shiga wuta. To wannan hadisi Abu guda uku ne. Abu na farko yad'u, wanda lafazinsa daga da'a madinsa kenan, yad'u mudari dinsa, masdar din sai zama mai addu'a'u. Duk wanda ya mutu yana kiran wani ko yana bautar wani, duk inda kaga lafazin da'a ko yad'u a cikin Alqur'ani ko hadisi, yana magana ne akan nau'ika guda biyu na addu'a wanda mun sha faɗin su. Nau'in farko du'a'u ibadatin, nau'i na biyu du'a'u mas'alatin. Abinda ake nufi da du'a'u ibada shine bauta, ibada. Wato ka yi amfani da waɗansu lafuzza na girmama Allah. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah lahu ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu as-sana'ul hasan. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Dukkan lafuzza da suka ƙunshi zikiri wanda abin da ke cikin su shine girmama Allah da tsarkake shi daga dukkan tawaya, siffanta shi da dukkan kamala, idan mutum na furta su a baki ba su ƙunshi wani roƙo na a bani kaza ko a kare ni da kaza ba, amfani da wannan lafuzzan shine ake kira du'a'u ibada. Yanzu duk lafuzan da muka karanta a baya baka roƙi komai ba, kana dai fa tabbatarwa Allah abin da ya cancance shi, kana kore masa abin da bai dace da shi ba. Da kace la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ka ce duk duniya ba abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai wa? Sai Allah. A fakaice duk abin da ake bauta ba Allah ba, ka lakace masa hanci kenan. Wahdahu la sharika la, shi kada yake baya da abokin tarayya. Lahul mulk, cikakken mulki nashi ne. Wa lahul hamd, godiya da yabo na ƙarshe shi yake cancantarsa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. Wannan duk yabo ne. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, wannan duk yabo ne. To dukkan kalma ta yaba ma Allah da jinjina masa, wannan ita ce ake kira mai du'a'u ibada. Amma du'a'u mas'ala shine kayi roƙo, ka roƙi Allah wani abu, ka ce Allahumma ighfirli warhamni warzuqni wa'afini wa'fu anni, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa qalban khashi'an wa aynan dami'atan wa lisanan zakiran wa shifa'an min kulli da. Wannan duk menene? Du'a'u mas'ala. Kira ne wanda ya ƙunshi roƙo. Wancan na farko kira ne wanda ya ƙunshi me? Ibada tsantsa. To kowanne ana kiransa da suna addu'a'u. Akan kawo addu'a'u ana nufin ibada, akan kawo addu'a'u ana nufin me? Roƙo. A cikin Qur'ani ko hadisi duk ana kawo wannan. To nan sai Allah, sai annabi ya ce man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Da ya ce wa huwa yad'u, duk wanda ya mutu yana kiran wani Allah zai shiga wuta. To wani irin kira? Kira na ibada yake nufi ko kira na roƙo? Ko duka biyun? Duka biyu. Duka biyu. Domin du'a'u ibada haƙƙi ne na Allah shi kadai. Haka du'a'u mas'ala fa? A'a. Wannan akwai inda ya halatta ka roƙi wani wanda dan adam cikin abin da zai iya. Duk abin da zai dan adam zai iya kace ba ni, wannan ba komai. Mutum ne ga naira 100 a hannunsa, sai ka ce ya Zaidu urzukuni mi'ata naira, ba da ikon baka, ba ga ta ba hannun shi. Da ka ce urzuquni mi'ata naira, sai a ce kai shirka? Ba kai shirka ba. Domin wannan arrizq din da ka roƙa, ka roƙi nau'i ne na arrizq wanda yake da shi. Amma ruwan sama yana ansa sunan almatar, sai ka ce ya Zaidu urzuquna mataran minas sama'i, yana da ikon saukar da shi? A nan idan ka roƙe shi wannan kayi ne shirka. A can ku da yake da naira 100, ya Zaidu urzuqni mi'ata naira, ya Zaidu ba mu naira 100, arzuta mu da naira 100, kayi shirka? Ba kai shirka ba, saboda wannan naira 100 din gashi yana da ita kuma yana da ikon miƙa ta, sai ka roƙe shi ita, babu laifi. Ai ka san annabi ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta fas'al, amma tare da haka sai ce fa amma yatima fala taqhar wa amma sa'ila, ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum.
Sannan ya ce wa asal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili was-sa'ilina wa fi riqab. Ashe akwai wanda za su roƙa din, ashe ana iya roƙon wani wanda ba Allah ba, kuma ya zanto ba a yi shirka ba. Dan haka roƙo wannan kashi biyu ne, akwai roƙon da zai zama shirka, akwai wanda ba zai zama shirka ba. Amma du'a'u wanda yake na ibada wannan guda ɗaya ne kawai Allah ake wa, ba inda aka yi izinin ka bauta ma wani. Amma du'a'u wanda yake na mas'ala wannan kashi biyu ne, ka iya roƙon mutum cikin abin da yake da ikon bayar da shi, amma wannan ya zanto baka yi shirka ba. Amma in ka roƙe shi abin da baya da iko akai sai Allah, to wannan ya zama mai shirka. To wannan shine rarrabe wanda ya kamata ku yi. Dan haka kenan man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar, yad'u du'a ibadatin ko yad'u du'a mas'alatin fi ma la yaqdiru alaihi ahadun illa Allah, to shine dakhala an-nar. Amma idza da'a ahadan du'a mas'alatin fi ma yaqdiru alaihi al-insan, hal huwa shirkun? Abadan, laysa bi shirk. Ina fatan kun fahimci wannan gwari-gwarin haka.
Malam, idan mutum ya ce waye ba ni dan
Ko ne cikin abin da yake da ikon bayarwa ne ba komai, ko ka ce dan Allah ko baka ce dan Allah ba, in ta kai ma ba ni ya baka duk da yayi, matakar yana da iko akan abin.
Kuma ya annabi ya ce idan mutum masu roƙo in sun suna roƙo a ɗebi ƙasa wa.
A'a dattijo, kar ka rikirkita da abubuwa. Wai sai ga annabi ya ce masu roƙo in sun roƙa a watsa musu ƙasa, ba waɗannan ne ce a watsa ƙasa ba. An bambance su a larabci, waɗancan an ce musu almaddahina. Almaddahina su ne maroƙa a siffar roƙo da muka sani a Hausa, wanda in ma dai sun haɗa gurub na ga kiɗa ga waƙa suna yi, su yi maka waƙa ka biya su, su yi wa sarki waƙa ya biya su, ko wani attajiri ya biya su, ko wani ma'aikacin gwamnati ya biya su. Imma wanda ma ba ma gurub ɗin makaɗa ɗin a ciki, amma za su zo wajen ɗaurin aure ko wajen suna, idan ka taho su rinka kirara ka, in ka ba su kuɗi ka yi saɓo. Wallahi duk wanda aka ce ya wane mai kaza kaza kaza, ya mai dubun mota, duk abin da za su faɗa shine abin da malamai ke cewa duk abin da za su faɗa biyu ne, ko dai su faɗi gaskiya ko su faɗi ƙarya. In suka faɗi gaskiya kafin su faɗa dama haka suke, to da suka faɗa mai sa ƙara. In suka faɗi ƙarya sun faɗa abin da babu shi, to ko me yana ba su kuɗin dan sun faɗi ƙarya? Ta kowace hanya ba su cancanci a ba su kuɗi ba. Domin ya zo ya ce maka ya wane mai gida da ɗaki huɗu, kuma ya zanto gidanka ɗaki huɗu din ne, kaga gaskiya ya faɗa. To wannan abin da ya faɗa me ya sabon abin da ya yi, me ya leburancin da yake bukatan biyan sa a ciki? Amma ya zo gidanka kawai ɗan ƙaramin buloti ya ce ya wani mai hawa 15, ƙarya yi, to me kuma da ya ƙarya za a biya shi? Shi yasa annabi ya ce uhtu turaba fi wujuhil maddahina, duk wanda za su yi dan wani jikan wani dan a ba su kuɗi, in sun faɗa ku ɗauki ƙasa ku watsa musu. Wannan umarni ne, umarnin annabi ko zama wajibi ko mustahabi, yana nan a matsayin sa na wajibi har sai ka kawo dalilin da ya mayar da shi mustahabi. Da yan ba za ka iya ba kana jin tsoro, to shikenan ka bar wajen, ko ka toshe kunnen ka karkaje abin da yake faɗa. Amma wallahi matakar za ka iya jaruntar nan ɗauki ƙasa ka watsa masa, haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Amma roƙo wanda mutum na cikin larura, mutum ne ƙaramin ma'aikaci, ila masinja, ba almajiri ba malam, kar ka ce ba haka nace ba, ƙaramin ma'aikaci ko masinja, albashinsa 1,000, 1,500. An zo an kwantar da matarsa a asibiti tana da juna biyu, haihuwa, ana bukatan kashe kuɗi 700, 1,000, 1,000, baya da wannan. Ya je ya roƙi wani dan ya taimaka masa kan wannan matsalar da su taso masa, ba dan ya mayar da roƙo sana'a ba. Wannan ya halatta yayi, in yayi babu laifi. Irinsa ne Allah ce wa amma sa'ila fala tanhar. In kana da shi ka ɗauka ka baki, in duka yi kake da shi ka baki, in ba duka ba ka bashi ko kashi 1/3 ne je nemi sauran a wani waje. In baka da ko kwabo ka faɗi magana mai kyakkyawa, qaulun ma'rufun wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kyakkyawar magana da zaka faɗa ita ma abin nan ce. In lam tajid waraqan ko in lam ajid waraqan yawman ala warqin ajudu bihi ala sadiqi fa inni tayyibul udi. Kamar da nake cewa in ina da kuɗi, in ina da zinari da zan bayar ga abokina to zan bashi in ya tambaya, in baya da shi to zan faɗa masa kyakkyawar kalma. Duk mai roƙona baya hasara, ko dai ya samu zinari ko ya samu magana mai daɗi. To haka ake so mutum ya zama. Shine wani balaraban ƙauye ya zo wajen Umar dan Khattab, ƴaƴansa babu tufafi, me kake cewa na ka tashi tsaye da ƙarfi haka, ya haƙuri to ƙara sanan gurin. Ya zo wajen Umar dan Khattab ya ce da shi wato a Ya ce da shi ga 'ya'yansa duk ba tufafin kirki, ga shi ma na cikin halin ƙaƙani yi. Ya zo samu Umar ɗan Khattab, ya ce ya Umar alkhairi juzital janna, uksu bunayyati wa ummahunna wa kullana min az-zamani junna. Yace ya Umar ɗin da yafi kowane Umar alheri, jazital janna, Allah dai baka aljanna. Ana addu'a ya masa, ai ban roƙo ne ba. Uksu bunayyati wa ummahunna, ga ƴaƴana da mahaifiyarsu ba su da tufafi, in musu tufafi. Wa kullana min az-zamani junna, ka zame mana garkuwa daga dukan da zamani ke mana, daga sukan da yau da gobe take mana, zame mana garkuwa. Sai Umar dan Khattab ya ce to idan na kifa, idan na kifa, ya ce idan Aba Hafs la azhabanna, ya ce Abu Hafs ya zan yi sai in yi tafiya ta. Umar dan Khattab ya ce idan zahabta fa yakunu ma, to idan ka tafi kuma me zai faru? Sai balaraban kawan ne ya ce takunu an hali la tus'alanna yawma takunu al-u'tayatu hanna wa mawqiful mas'uli bainahunna imma ila narin wa imma janna. Maganar kenan. Yace idan ma na tafi shikenan me zai faru fa? Yace dai gobe kiyama za a tambaye ka game da halin da nake ciki. Yawma takunu al-u'tayatu hunna, ranan da za a tara dukiyar da aka ba kowa, ga dukiyar ga mai ita. Wa mawqiful mas'uli bainahunna, wanda aka ba dukiyar gashi a tsakanin motocinsa, gashi a tsakanin nerorinsa da dalolinsa, gashi a tsakanin filaye da gidajensa. Ya kai ka samu, ya kai ka kashe. Sai an tambaye shi ɗaya bayan ɗaya, ya kai ka samu, ya kai ka kashe. Yace wa mawqifal mas'ul bainahunna, wanda ake roƙa din yana nan tsakiya, wanda ake tambaya yana nan tsakiya, ya kai ka samu, ya kai ka kashe. Yace wa imma ila narin wa imma janna. In an gama tambaya ko dai ka tafi ta ko ka tafi aljanna, ba na uku. Umar dan Khattab sai fashe da kuka. Kira shi ce a bashi yadi da shi da matarsa da ƴaƴansa su je su dinka. Sai ya gamu da wa'azi. To dan haka idan mutum yayi roƙo dan saboda yana cikin larura, wannan baya cikin roƙon da shari'a ta zarga, matuƙar mutum bai mayar da abin sana'a ba. Amma mutumin da ya mayar da roƙo sana'a, ya ƙi noma, ya ƙi koyan sana'a, ya ƙi leburanci, ya ƙi dako, ya ƙi yin dukkan wani abin da zai iya yi, sai ya zama ɗan maula. To wannan ko ya zama almajiri, kullum a bashi da Allah, a bashi ta annabi. Albarkacin daren juma'a Allah ba ku mu samu. Ai ba taɓewa wai ka tsaya kana Allah ba ku samu, kai ba zai baka ba, wai sai dai an ba su ko kuma ku samu. Allah nasu ne su kaɗai banda kai. Allah da ya ce ujibu da'watad da'i idza da'an, wanda kai ma ka yi roƙo din ya baka, amma Allah ba ku mu samu. Wallahi galibi a haka Bahaushe ya ginu. Wato shi dama ba za a bashi ba kai tsaye, sai dai a ba ta wani shi ya samu. To hasara kenan wannan. To wannan ko alama ba turban annaba bace, ba a yadda ba kamar yadda bara sana'arka, ba a yadda ba kamar yadda maula sana'arka, ba a yadda ba ka roƙa dan ka ci, sai in larura ce ta faɗo ma ba yadda za ka yi, kana fatan da laruran ta kau kuma wannan abin ya kau, to shikenan abin ya kau. Har a lokacin dafa su wanda laruran ke faɗowa ma ba sa iya magana din, har sai da Allah ya magana cewa a rinka ba su. Lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf. Saboda kame kai da kame hannu ba a gane suna da buƙata. Ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafan. Ubangiji rinka ba da ga yadda za a yi a gane su ma cikin jama'a, sun ɓoye cikin jama'a, sun saje, ga talaucin ga wahala, amma sun saje cikin jama'a, kai ka ce suna da wadata bayan ba su da ita, saboda wadatar zuci da suke da ita. To don haka ya ƴan uwa, kun ga ka iya kasa maroka ko masu roƙon wani abu kashi uku. Maroka kashi na farko wanda suke kiɗa da waƙa ko waƙa ko kuma dai kawai roƙo idan an zo wajen ɗaurin aure su zuga wane su yi wa wane kirari dan a ɗauki kuɗi a ba su. Wannan haramun ne yin haka, ci da wannan ci ne da haramun. Hukuncin su a shari'anta kamar yadda annabi ya ce ku ɗauki ƙasa ku watsa musu in sun roƙe ku ko in sun yabe ku ɗin nan ku watsa musu ƙasa. Na biyu, wanda ya roƙa saboda larura ta faɗo masa halin yau da gobe ne bai mayar da abin sana'a ba, wannan babu laifi in ya roƙa ya halatta a bashi, dan Allah ya ce lisa'il wal mahrum. Na uku, masu allazi wahidin da masu maula, wanda su ba kirari suke maka ba amma sun mayar da roƙo ko bara sana'a su ta yau da gobe sun ƙi yin wata sana'a, wannan haramun ne.
Hukunci kamar da annabi faɗa cikin hadisi, mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane har sai ya tashi ranar tashin kiyama, wa laysa fi wajhihi muz'atu laham, fuskarsa ko tsokar nama ɗaya babu, zai tashi kwarangwal fuskarsa gobe kiyama. To da haka man mata yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Mun ce addu'a iri biyu ne ko? Du'a'u ibada wannan haƙƙi ne na Allah shi kadai. Da haka in mutum ya roƙi ya bauta wani ya shirka. Du'a'u mas'alatin mun ce wannan za a kasa su kashi biyu. Idan ka roƙi dan adam abin da yake da iko a kansa ba shirka kai ba. Idan ka roƙi dan adam abin da bai da iko a kansa sai Allah ne kadai, to ya zama mai shirka. To man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan, kalmar niddu a larabce daidai take da ashabihu. Ka iya cewa haza niddu haza, kana nufin haza shabihu haza, wani yayi kama da wani. To duk wanda ya kirayi wani Allah ya kamanta shi da Allah, ta yaya zaka kamanta shi da Allah? Ka roƙe shi abin da ba wanda yake da iko a kansa sai Allah. Kaga kamar ka kamanta shi da wa kenan? Allah. Shine wa huwa yad'u min dunillahi niddan kenan, ka sanya shi ya zama kishiya ga Allah. Sai annabi ya ce dakhalan nara, wannan hukuncin su zai shiga wuta. Dakhala ɗin nan fi'ili madi ne, amma yana nuna abin da zai zo nan gaba, zai shiga wuta. To wannan shiga wutar zai shiga ne ya dawwama ko kuma zai shiga ne a masa azaba ya fito? To shine malamai suka ce tunda an kawo itlaqi zai shiga wuta, ana nufin zai shiga ya dawwama. Kuma wannan zai ƙarfafa da faɗin Allah ta'ala, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. To ba ko yadda za a yi a ce ya dawwama an haramta masa aljanna face sai ya zanto zaman sa na wuta ya zama da dindindin kenan. Duk wanda aka haramta aljanna zaman sa na wuta ya zama na dindindin kenan. Allah ya tsare mu. Hadisi na ƙarshe, wali muslimin an Jabir radiyallahu anhu. Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga Jabir dan Abdullahi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nara. Man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, wanda ya gamu da Allah gobe kiyama la yushriku bihi shay'an, baya hada Allah din da wani wajen bauta, dakhala aljanna, to wannan zai shiga aljanna. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an, wanda ko ya haɗu da shi arhalin yana haɗa shi da wani wajen bauta, dakhala nara, wannan hukuncinsa zai shiga wuta. Shine Imamun Nawawi yake cewa abin da muka sani a ilmance, duk wanda yake haɗa Allah da wani kuma ya zanto an bincika an ga shirka ne shirkun akbar, to zai shiga wuta din ya dawwama a cikin ta ba fita. Amma duk wanda yake haɗa Allah da wani kuma ya zanto shirka ce karama, ya ce to wannan hukuncinsa zai shiga wuta sai dai ba zai dawwama a ciki ba. Za a iya fitar da shi daga ƙarshe a kai shi aljanna, tunda shirkar da yake karama ce bata kafirta shi ba. Da dai sauran bayani da Imam Nawawi yayi wajen tantance wannan. Sannan malamai suka ce an ce mallaki Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Wanda ya haɗu da Allah baya shirkanta shi da wani abu, sai aka ce kawai zai me zai shiga aljanna. La yushriku bihi shay'an, baya hada shi da wani abu, zai shiga aljanna. To wannan kadai, na'am, wannan kadai rashin yin shirka zai lamunce ma mutum shiga aljanna ne kai tsaye, ko ya bayani yake? Domin ta iya wa mutum bai shirka ba amma ya wani laifin kuma ya je shiga wuta a wannan shirka, a wannan laifin. Shi yasa malamai suka ce wannan hadisin sai ka hada shi da sauran waɗansu hadisan, da ko waɗansu hadisan da ke nuna ana shiga wuta da waɗansu laifuka, ba wai sai shirka kaɗai ba. Ko kuma wannan hadisin lalle ka bashi waccan ma'ana kamar yadda muka faɗa daga Imam Nawawi, cewa abin da ake nufi da shiga wuta in babbar shirka ce to ba shi ba shiga aljanna ne sam, sai shiga wuta, kuma in ya shiga zai dawama. In karamar shirka ce to kila ba zai shiga aljanna ba a karan al'amari, a farkon al'amari sai an masa azaba a wuta, to sai dai kuma ba zai dawoma a cikin ta ba, daga ƙarshe za a cire shi a kai aljanna. Saboda me? Saboda waɗansu hadisan a waɗansu wurare da suke nuna hakan, wanda duk suna da alaka da wannan. Masail ɗin da ke cikin babin na farko, alkhawfu min shirki. Wato mas'ala ta farko, mun fahimci yadda bayin Allah suke jin tsoron shirka ko su kansu ake ji musu tsoron shirka. Bayin Allah da suke jin tsoron shirka ga Annabi Ibrahim ya ce wajnubni wa baniya an na'budal asnama.
Kuma ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Abi Mulaika yake cewa na jiki sahabbai manya manya har mutum 30 cikin sahabban Annabi, kowa na jin tsoron ya zama cikin munafukai. Ma'ana kowa bai baiwa kansa garanti ba 100%, jin tsoro ke kar wata rana kafarsa ta zame. Ga Umar dan Khattab, lokacin da Annabi ya kira Huzaifa ibn al-Yaman ya lissafa masa munafukai, sai Umar ya kira shi ce da Allah Annabi ya lissafa da ni? Yace bai lissafa da kai ba. To kaga wannan suna da cikakken tauhidi kenan. Cikakken tauhidi shi ke nuna ka rinka jin tsoron fadawa cikin shirka, kuma kullum baka ba kanka garanti, kullum baka jin cewa mun hauta da mun tsira, su wani ne suka rage kawai a ciki. Asaniya, mas'ala ta biyu, annar riya'a min shirki, lalle riya tana daga cikin shirka kamar yadda Annabi ya bayyana. As-salisatu, mas'ala ta uku, annahu min ash-shirki al-asghar, ita riya ɗin nan karamar shirka ce, mun fahimci wannan duk cikin hadisi. Ar-rabi'atu, mas'ala ta huɗu, annahu akhafu ma yukhafu minhu ala salihina, riya ita ce mafi girman abin da ake jiwa tsoron salihan bayi su fada ciki, saboda salihin bawa zai zama salihin bawa ne yayin da ya zanto turare dan goma cikin al'umma wajen ayyukansa na kirki da maganganunsa na kirki. To da wuya ka zanto mai aikin kirki ko maganganun kirki mutane ba su yabe ka ba, ko akan idanka ko baka nan. To idan aka yabe ka din cikin ɗaya cikin biyu ne, ko wannan yaban ya ƙara ma himma, ko kuma ka ci nasara wannan yaban ba ruwanka da shi, kamar yadda shi da rashin yinsa duk ɗaya. To wannan ka zo mai cikakken tauhidi. In yaban ya ƙara ma himma, to ko yaya ya tashi da cikin kenan. To ka galibi riya tana zuwa wurin wani cikin ayyukan ibadan da ake sa ran samun aljanna kai tsaye, nan riya take zuwa ta shiga ciki. To kuma da haka ake zuwa har salihan bayi su fada ciki. Alkhamisatu, mas'ala ta biyar, qurbul jannati wan nari, kusancin aljanna da kuma kusancin wuta. Gashi an ce dukkan wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna, kaga kusa kenan. Duk wanda ya mutu na shirka kuma zai shiga wuta, kaga shi ma abin a kusa yake kenan. Eh, wanda ya mutu yana shirka shi kuma zai shiga wuta. As-sadisatu, mas'ala ta shida, aljam'u baina qurbihima fi hadithin wahid, yadda aka hada kusancin aljanna da wuta cikin hadisi ɗaya, shine dai hadisin Jabir na ƙarshe ɗin nan. As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, annahu man laqiyahu la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nara walau kana min a'badin nas. Duk wanda ya haɗu da Allah baya shirka to zai shiga aljanna, wanda ko ya haɗu da Allah ya zanto yana shirka to zai shiga wuta, walau kana min a'badin nas, ko da ya fi mutanen zamanin sa yawan ibada, matuƙar akwai shirka a ciki to sai ya shiga wuta kam. As-saminatu, mas'ala ta takwas, al-mas'alatu al-azima. Kaga ashe ba wai ibada din ake so zun zurutu ba, ikhlasi cikin ibada da ko mutaba'a a cikin ibada. Duk ibada fa abin da ake so ya tabbata a ciki la ilaha illallah muhammadur rasulullah, shine kawai abin da ake buƙata. Duk ibadar da zaka yi, ta gangan jiki ce, ta harshe ce, ta kuɗi ce, ta kuɗi da gangan jiki ce a haɗe, abin da ake buƙata a ciki la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ta yaya za a gane la ilaha illallah ibadan nan baka yi ta ga kowa sai gawa? Sai ga Allah. Ta yaya za a gane muhammadur rasulullah ibadan nan ka yi ta a tsarin koyarwar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shikenan ka tabbatar da la ilaha illallah. Amma idan a cikin ibadar ka bauta wani ba Allah ba, ka yi shirka. Idan da ka zo ibadar Allah kaɗai ka bauta amma ka yi ta tsarin bid'a ba tsarin koyarwar annabi ba, ka yi bid'a, ibada ta rushe. Shi yasa da shirka da bid'a suke da alaka da juna su ma. Da shirka da bid'a kusa da juna suke. Da mutum ya shiga bid'a to nan take kuma zai iya fadawa shirka. Kai tsaye kusa suke da juna. Dan makwabtakar da ke tsakanin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ita ke da maƙwabtaka kuma da ke tsakanin wato ashirku da albida'u. Domin la ilaha illallah in ta tabbata kenan la shirka, babu shirka kenan. Muhammadu rasulullah in ka tabbatar da ita dai ba bid'a cikin maganganunka da ayyukanka. Amma in an samu tangarda cikin la ilaha illallah sai kai me? Shirka. In an samu tangarda cikin fahimtar Muhammadu rasulullah ɗinka sai a samu me? Bid'a. Duk ibada ta duniya sai wannan ta shiga ciki, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Matakar bata shiga ba to wannan ibada bata zama ibada ba. Shi yasa ya zanto annaba sun yi tarayya wajen kira zuwa ga la ilaha illallah. As-saminatu, mas'ala ta takwas, al-mas'alatu al-azimatu, babbar mas'ala mai girma shine su'alul khalil lahu wa libanihi wiqayata ibadati al-asnami, wato yadda Annabi Ibrahim Khalilullah ya roƙan makansa da kuma ƴaƴansa cewa a kare su daga bautar gumaka.
Wannan kadai ya isa ya samu gane shirka babbar abu ce, kuma lallai ya kamata kullum mutum ya rinka yin addu'a, tun daga annaba ma sai da addu'a to kai labari. At-tasi'atu, mas'ala ta tara, i'tibaruhu bi halil aktsari. Annabi Ibrahim abin da yasa yake ta roƙon a kare shi saboda ya san galibi mutum na bin taron jama'a, to kuma taron jama'a da yawa sai ka samu shirka na shiga. Dan da ya ce wajnubni wa baniya an na'budal asnam, sai ya ce rabbi innahunna adlalna kaseeran minan nas, saboda su gumaka sun halakar da yawa cikin mutane. To shi yasa nake jin tsoron kar ni ko ƴaƴana mu bi taron yawa din. Yayi izina da wannan ne. Al'ashiratu, mas'ala ta 10, fihi tafsiru la ilaha illallah kama zakara al-Bukhari. A wannan babi mun fahimci tafsirin la ilaha illallah kamar yadda Imam al-Bukhari ya nuna. Tafsirin la ilaha illallah shine rashin yin shirka kenan. Al-hadiyata ashar, mas'ala ta 11, fadilatu man salima min shirki, falalan mutumin da ya kuɓuta daga shirka. Wannan mutum yana da falala mai girman gaske, matakar ka kuɓuta daga shirka cikin maganganunka da ayyukanka. To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum. Tambayan farko yana cewa idan mutum yana cikin aiki sai riya take nema ta shigo, amma yake ta ƙoƙarin kore wannan riya din, to me matsayin aikinsa? Wannan aikinsa yana nan bai lalace ba, matuƙar bata riga ta kan kama ba ita riya din. Ko malamai dama sun ce ko kana cikin aikin ta zo amma tana zuwa sai ka kautar da ita, to wannan aikin ka ya tsira. Shi yasa kullum magabata din suke ta ƙoƙarin jaddada niyoyinsu cikin maganganunsu da ayyukansu, kuma suke yawaita ibada. Babban abin da zai lamunce maka ka nisanci riya, farko dai ka rinka yawaita addu'a kana isti'aza Allah ya kare ka daga wannan din. Farko kenan. Na biyu, lizantar zikirai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan karanta littattafan magabata waɗanda suka magance wannan matsalar, wanda ke sa mutum ya samu gyaran zuciya. Kullum yana wa zuciyarsa sabis dan ayyukansa su rinka yin kyau. Akwai littattafai masu kyau da magabata suka rubuta, littattafan zikirai dai waɗanda suke da muƙaddima mai kyau, kamar littafin Alwabil Sayyib na Ibn al-Qayyim. Muqaddimar sama kawai wata duniya ce wajen gyara zukata, da yadda ya magana akan zukata kala uku ne, ga matacciyar zuciya, ga rayayya, ga marasa lafiya. To ita zuciya mara lafiya ya za a yi a gyara ta, wani hanyoyi ake bi ta samu lafiya? Wato ya maganganu masu kyau a cikin littafin Alwabil Sayyib kafin ya dira kan kawo zikiran da Annabi ke a lokuta daban-daban, wanda wannan su suke rayar da zukatan bawa. Wato galibi daga cikin yan uwa da dama da suka nisanci zikiri irin na biɗa, sai zanto kuma sun nisanci har zikirin sunna din, kuma ba kasafai suke ba sai yan kaɗan wanda zai lizinci a safiya. Yanzu na waye gari, zikirai kala nawa ne suka tabbata cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna daga Annabi cewa Annabi na yi da safe, in ya zo yamma haka, in ya zo kwanciyar barci haka, in ya zo tashi haka? Wannan su suke gyara mutum ya kasance ya nisanta shaidan ba zai iya cin nasara a kanka ba. Dan su shaidan iri biyu ne, shaidan na mutane da shaidan na aljan. Shi shaidanin mutane idan ya zo maka da shaidanci ta akai ka kyautata masa. Fa idan lazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Shi yana adawa da kai, kai kana mayar da shi kamar shi ne kafi kowa ƙauna a duniya. Shikenan sai ka zama surukinsa in yana da kunya. Amma Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba kowa zai iya wannan ba sai masu haƙuri. In ba haka ba mutum na gaba da kai kace kace zaka yi laluma da shi, mutum ba ruwan shi da kai kace kana da ruwa da tsaki da shi, wannan sai ka yake da zuciyarka. Shaytanin mutum shi ta haka ake biyo masa. Amma shaytanin aljanto shi wannan babu yanda za a yi, baka ganin shi ma balantana ka bashi wani tukuici na kyakkyawar mu'amala. Shi dole ka fake wajen Allah kawai. Wa in ma yanzagannaka min shaytani nazgun fasta'iz billah. Wannan an tabbatar da wannan a wurare guda uku cikin Qur'ani. An gane ko? Wurin farko cikin Suratul A'raf, shaytanin mutum a can gurin sai aka ce khudul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Wannan nan da mu'amala da shayatin al insi kenan. Shayatin al jinni fa sai aka kawo wa yamma yanzagannaka min shaytani nazgun fasta'iz billah innahu sami'un alim. A cikin na biyu kuma wurin shine cikin Suratul Mu'min, cikin Suratul Mu'minin da Allah ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Wannan dangane da mu'amalar shayatin al-ins kenan. In yayi ma mummuna ka mai gurbin da kyakkyawa.
Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Na gaba shayatin aljinn sai aka ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Dole sai ka fake wurin Ubangiji. Na ukun shine muka fara kawowa, fa idzal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazin azim. Wannan shayatin al-ins kenan. Shayatin al-jinn kuma wa yamma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. A cikin suratul Araf innahu sami'un alim, a cikin nan suratul Fussilat innahu huwas samiul alim. To da haka da yawa daga cikin magabata, bana manta Sufyan ne yake cewa farko da muka fara neman ilimi, muna cikin tashin neman ilimi, balagar neman ilimi, ya ce ba dan Allah muke nema ba, kawai dan mu yi takara da abokai, dan mu yi yar kure. Amma daga ƙarshe sai Allah ya arzuta mu da ikhlasi, ikhlasi ya zo. Shine Imam Zahabi ke cewa ka ga manya na gari da suke wa kansu adalci, inda suka yi tangarda su faɗa. Dama ɗabi'ar magabata kenan da mai bin halin su, in yayi laifi ya faɗa, inda kuma daidai take ya faɗa. Yace yanzu da zaka nemi ɗan tatsitsi wajen neman ilimi kace dan wa kake neman ilimi? Yace ai dan Allah nake yi. Yace amma ga suna da, ya ce farko dan takara muke neman ilimi, da wuya kuma ilimi ka fara neman shi wannan takarar bata shiga ba. Takara da sa'anninka, takara da waɗanda kake ganin ka kamo su, nuna da wuya mutum yana neman ilimi wannan bai shiga ba, illa man rahima rabbuka. Sai dai kullum kana faɗa da zuciyarka dai kana roƙon Allah ya kare ka. Amma ka ce ga kai tunda ka fara neman ilimi da ikhlasi kake har ƙarshe, in ma ka faɗi wannan kayo da kanka, gara ma ka faɗi gaskiya kawai cewa lalle akwai riya a ciki, amma ana roƙon Allah ya magance ta, amma ba za ka iya ba. Wannan yake cewa shin mutum zai iya tsara wata addu'a domin ya roƙi Allah da ita, kuma zai iya koyawa wani ya roƙi Allah da ita? Idan ka tsara wata addu'a ka roƙi Allah kuma ya zanto ɗin a cikin wannan roƙon babu saɓo a ciki, ya halatta. To amma abu mafi dacewa shine ka koyi samfurin ibada ɗin, addu'a ɗin daga koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin cikin duk abin da Annabi ya roƙa, abin da duk kake so ka roƙa na alkhairi, Annabi ya kawo lafazan da zaka yi amfani da su. Abin da duk kake jin tsoron ka kauce masa na sharri, Annabi ya kawo lafazan. Kuma sai Annabi ya kawo kalma duka bata fi layi ɗaya ba wadda kowa zai iya yi, mace da namiji, tsoho da yaro, amma kaga ta ƙunshi alherin duniya da lahira gaba ɗaya. Gaba ɗaya, wanda in kai ne za ka yi, saboda rashin hikima irin taka, saboda rashin basira irin tawa, sai mu cika littafi har yanzu mun manta da wani abu mu roƙa ba. Amma Annabi cikin kalmomi kaɗan sai ga tattara ababe masu yawa. Kamar inda yake roƙon wato attuka wal afafa wal gina, inni as'aluka attuka wal afafa wal gina. Attuka kaga tsayawa akan tafarki madaidaici, in bi umarni in bar kuma abin da aka hana ni. Al afaf in zanto kamamme, kamamme daga abin da ke jikin hannun mutane, dan wannan zai jawo mun kaskanci. Kamamme daga aukawa cikin haramun, aukawa cikin zina, aukawa cikin sata, aukawa cikin sama da faɗi, dukkan wani nau'i na kamewa wannan ya shiga ciki. Alghina, ya Allah ina neman wadata. Wadata ko iri biyu ce, wadata ta dukiya, wadata ta zuci. Kowace aka baka kana da buƙatar ta, kuma in ba haɗa ma duka ba kana cikin talauci. In mutum na da wadatan zuci baya da wadata ta yau da gobe, dole rayuwa da za ta yi masa wahala, duk da Allah ba shi zuciyar da zai jure, amma dai rayuwa za ta dan wahalar da shi. In mutum na da wadatar dukiya baya da wadatar zuci, to wannan gara ma talaka da shi, ba zai ci mai kyau ba, ba zai iya shan mai kyau ba, kullun tari, ba ya iya ciyar da iyalansa, ba ya iya ciyar da kansa, ba ya iya musu sutura ta alfarma, ba ya iya wa kansa abin hawa ko gida da zai yi ji daɗi duk ba zai iya ba, ko ba zai iya ba wani ba. Shi ya mallaki miliyoyi, kai da kake samun naira 4,000 ko 5,000 a ƙarƙashin sa haushi yake ji. Idan wani abokinsa ya zo ya maka kyauta a matsayinka na yaronsa, haushi yake ji. Ya mallaki miliyan 50, miliyan 60, kila har miliyan 100. In ya ga wata harka za ta zo kana yi masa aiki, kuma ka je ka samu wata harka a baya da za ka samu 100,000, haushi yake ji. Ƙarshen ta ma ya sallame ka, ya na ganka a wuri kaza. To wannan wato talaka kenan, wannan na ƙarshe mai irin wannan dukiyar baya da hutun zuciya.
Kullun harin sa baya kallon adadin mutane nawa yafi, a suwa suka fi shi dan ya kamo su. Wani ya fi shi yawan gidaje sai ya kamo shi, wani ya fi shi fulotai sai ya kamo shi. Duk fulotan gari sun kare gaba ɗaya, an zo har kududdufi ake bi. A kududdufi za a auna masa tsawon abin nan ya zo ya cike a wurin, ko da gefensa dama da hauni ba a cike ba. Duk rumfuna sai an saye, yan kasuwa ƙanana masu jarin 100,000, 200,000, 300,000 su shiga cikin halin kakanika yi. Duk wanda yake sayan wannan ba fa dan larurar sa bace ba, ba kuma dan larurar ƴaƴansa ba, dan yana da abin da in rumfunan ne, in gidajen ne, adadin ƴaƴansa, adadin kowa zai samu gida uku da rumfa biyar ko shida, kuma a samu ɗoriya a kai. Amma har yanzu yana kyashin taka ta kai kadai, ya zai ya kama shugaban local government a hannu dan a ƙwace taka a bashi? Yanzu akwai irin waɗannan da yawa. Ya za a yi dukkan wani filin wasanni a matse su a mayar da su rumfuna? Ya za a yi kowane kududdufi ya zama rumfa? Bayan an ba ku rumfuna ba an keta kasuwa an gama, kawai in kai wasa sai wani ya je ya sayi daidai ƙofar kantinka kuma. Kuma idan aka zo za a yi kantin, tunda haya zai bayar ba shi zai sa kayansa a ciki ba, sai a rinka yin kanti ɗan tsukuku, ko teburi ma bai isa ba sosai, ballantana kujerar da za a zauna. Saboda wurin da ya kamata a yi kantuna biyar sai a yi kantuna 10 duk a marmatse, kuma ce sai ka biya 20,000 a shekara. Wallahi sai mun kai zuciyar mu nesa, in ba haka ba duniya za ta kai mu ta baro. To wai idan kana tara dukiya kuma baka tara kwanakin da za ka kashe ba. Yanzu akwai rashin basira da ya wuce wannan? Ka tara dukiyar mai yawa, tana buƙatar a yi shekara 10, a yi shekara 20 ana ci, ko komai bai shigo ba dai ta isa wannan shekaru 20 ana ci, ko ba ka da tabbacin kwana 20. To sai ka yaya? Ka tara dukiya baka tara da kwanakin kashe ta ba. A maimakon da ta taru kai wa kanka gata aikin alheri, tun da kaji annabi ya faɗa kuma ka san cewa ma yantiqu anil hawa, ya ce al muqtiruna humul muqilluna, wanda aka ba da yawa a nan a can su ne talakawa. Sai yayi to gaskiya ya ce illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, ya ce sai wanda ya ɗiba ya bayar nan, ya ɗiba ya bayar nan, gaba da baya, gabas da kudu da arewa. To su ne humul muksiruna a can, kuma su ne al muksiruna a can. Amma duk wanda yake a ta kalilan wa aka da, to wannan su ne humul muqilluna yawmal qiyamah. Masu kuɗin nan su ne talakawan can, haka annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce. Sai ya to gaskiya ya ce sai wanda ya yawaita kyauta, ya yawaita sadaka, ya yawaita ciyarwa, yatiman za ma qaraba aw miskinan za ma Taraba. To sai ko mutum ya yaki da zuciyarsa kafin wannan. To dan haka dai abin da zaka roƙa kullum, ka iya ganin abu ka ce ya Allah bani abu kaza, kuma ya zanto ba zai zama maka alkhairi ba. Sai amma in ka bi samfurin addu'ar annabi sai ga akwai hikima a ciki. Inni as'aluka al-gina ko as'aluka tuqa wal afafa wal gina, sai kaga ta ga mai komai da komai a ciki. Inni as'aluka alkhaira kullahu ma alimtu minhu ma la a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ma alimtu minhu ma la a'lam. Annabi ce ina roƙonka alheri gaba ɗaya, abin da na sani da wanda ban sani ba. Ina roƙo ka tsare ni sharri gaba ɗaya, wanda na sani da wanda ban sani ba. Dan Allah akwai dangin alkhairi da sharri wanda bai shiga cikin wannan addu'ar ba? To wani lafazi zaka yi da wannan? In kai aka ƙyale sai ka ta lissafawa. Alkhairu kulluhu, dukkan dangin alheri ya shiga ciki, har kuɗin ma duk sun shiga ciki din, tunda su ma kuɗi sunan su alkhairu. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru wa idza massahu alkhairu. Alkhairu a nan almalu. Inna batasha rabbika lashadid. Ba abin nan kai abin nan can da yake cewa wa innahu ala zalik innahu li hubbil khair wa innahu li hubbil khairi lashadid. Alkhairu a nan shi ma almal. Dan haka as'aluka alkhaira kullahu, komai ya shiga ciki. Wa a'udhu bika min sharri kullihi, komai ya shiga cikin sharri. Sai ya ce ma alimtu minhu wa ma la a'lam, wanda na sani da wanda ban sani ba. Kaga an gama da komai kenan. Wai wannan ya ce idan mutum ya sa ƙasar mai zafi amma dan nufin mutane su gane ba dan ya ba su haushi ba, shi ma yayi laifi. Innamal a'malu dai bin niyyat. Tsakaninka da Ubangiji in ka yi don su gane fa lillahi alhamdu.
In ka idan ka ba su haushi kuma to kuma dai shine mu dai mun riga mun faɗa. Yanzu mizanin kai ne zaka tuntuɓi zuciyarka dan me kai. Sannan ƙasar mai zafi ba a ko ina yake dacewa ba. Waɗansu kila za su fi buƙatar ƙasar wanda yake ba mai zafi da yawa ba, duk da cewa akwai wanda suna buƙatar mai zafin. Mutane kala biyu ne. Wannan yake cewa mutum ne ya tashi yin du'a'i na ibada kamar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yin zikiri dan a biya masa wata buƙata, ya halatta? Wato du'a'u ibada yana da alaka mai ƙarfi da du'a'u mas'ala. Idan ka zo zaka roki wata buƙata, yana daga cikin ladabin addu'a ka fara gabatar da du'a'u ibada kafin ka gabatar da mas'ala din da kake so. Kafin ka roki Allah ka fara kirara shi, ka fara yi masa yabo. Shi yasa malamai suka ce daga cikin ladubban addu'a dama akwai su kamar haka. Wasu daga cikin ladubba na addu'a. Farko, idan mutum zai addu'a yake ya zaɓi lokaci wanda yake dama akwai sa ran ansa addu'a ciki. To wannan kuma lokuta suna da yawa. Idan ka yi azumin nafila, lokacin buɗe baki lokaci ne na sa ran ansa addu'a. Ko azumin nafila ko farilla ko ramuwa ko ada'i, in dai ka zo buɗe baki lokacin ansa addu'a ne. Bayan an kammala kiran sallah na farilla a masallaci kafin ikama, wannan ma lokaci ne na ansa addu'a. Annabi ya ce addu'ar da aka yi ta wannan lokaci ba a jefar da ita. Saboda haka keɓantar lokaci. Ha kuma da asubahi, kamar tun daga ƙarfe 4 har zuwa lokacin da rana za ta fito, wannan lokaci ne mai albarka da ake sa ran ansa addu'a a ciki. Saboda haka dacewa da daren Lailatul Qadari, shi ma wannan lokaci ne na ansa addu'a. Da dai lokuta mutum ya keɓanci lokaci ko ya dace da hali, yanayi. Daga cikin yanayin da ake ansa addu'a, kamar mutum na cikin matafi, halin tafiya halin na ansa addu'a. Tafiyan nan kayi ta ne a jirgi daga nan zuwa Lagos, a mota ka tafi, a ƙasa ka tafi, kan jaki alfadari ka tafi, halin ka dai na matafiyi kana da dama idan ka addu'a Allah ya karɓa maka. Na biyu, idan mutum ya zo addu'a zai ɗaga hannu, saboda ana buƙatar ɗaga hannu a wajen addu'a. Tawataratul ahadisu fi zalika, hadisai mutawatirai suka zama wajen ɗaga hannu wajen addu'a. Na uku, wajen abin da zaka buɗe da shi ya zanto yabo ne ga Allah, ko da alhamdulillahi rabbil alamin kadai kace, ballantana kuma ka ƙara da waɗansu kalmomi. Da haka annabi yake koyar da mutane, ka ce Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-azizul mannan, sai ka roki addu'a. Bi annaka anta Allahu la ilaha illa anta, ai yabo ya kare, al-aziz al-mannan, sai ce ba ni kaza. Ha kuma ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, duk wannan yabo da zaka malala ma Allah ta'ala. Idan kayi yabo na biyu, na abu na gaba, salati ga annabi. Kana ga mai ban Allah sai ka kawo salati ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, saboda ibada ce mai girma yin salati ga annabi. In ka gama wannan sai ka roƙan wa kanka duk abin da kake so na alkhairi, ka nemi tsari daga dukkan dangi na sharri. Ka gama wannan sai ka roƙa ma iyayenka, suna da rai ko sun mutu ne dai ka roƙa musu. Ka gama wannan sai ka roƙan wa dukkan mummune maza da mata su shiga. Ka'idar addu'a annabawa kenan. Da haka annabi Nuhu ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minin wal mu'minat wa la tazid adh-dhalimina illa tabara. In ka gama addu'ar ba ka shafa a fuska, kawai sai ka sauke hannun, shikenan ka gama addu'a. To da haka dai ka iya yin du'a ibada ka hada shi da du'a mas'ala nan take. Ina ganin yawa ƙwarai da gaske, kiran wani Allah ne, yana cewa shine zai.